Assalamu alaikum 'yan uwa da abokan arziki, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kuma haɗewa da ni a cikin karatunmu na PHP da a yau za mu kalli, za mu mai da to-do list website namu na to-do list wanda muka yi, wanda yake adding mana abubuwan da muke so mu yi. Yau za mu ɗan ƙara mai fasali, za mu ɗan yi mai garan bawul, mu ɗan ƙaƙƙara wasu abubuwa a ciki. Yayin yin wannan abubuwa, kamar da kuka, idan ba ku manta ba, a yayin da muka gama wannan karatun kwanaki, na ce muku da fari za mu fara ƙara mai date, ya dinga recording date, current date. Bayan haka current date da kuma current time. Bayan haka kuma za mu sa mai pagination, wato ya dinga yin next page idan aka sa abubuwa da yawa, a samu next page, a samu back page da sauransu. So yanzu nan za mu So in ba ku manta ba, wannan to do list ya kamata a ce muna yin shi da database ne, amma sai ba mu zo karatun database ba, kan yasa dole za mu yi shi da session ne domin a sake fahimtar shi da kyau. So muna bayani ne yanzu, duk komai namu muna storing nashi ne a cikin session. So in ba ku manta ba, kwanaki da muka yi karatunmu, wannan shine function ɗin da yake adding mana komai a cikin, da yake adding mana wannan abu a cikin, da yake adding task a cikin session namu ya storing nashi. Kuma an ba ku manta ba, wannan session ɗin array ne. So yanzu shine kaɗai za mu modifying a nan, ba abin da za mu taɓa sai iya shi kaɗai. Za mu ba shi iya shi kaɗai, za mu ƙara yin wani array ɗin a cikin shi. So za mu yi shi mai associative array. So ya za mu yi? Yadda za mu yi shi kuwa shine za mu zo a, so I think so yanzu abin da za mu fara yi, za mu zo mu share wannan. So za mu mai da wannan ya koma array. So array din ma za mu yi shi associative array. Sai mu ce task, mu ce za mu creating array. So zan ce list, ku ji ne, zan ce list equals to, ko in ce task name, in ce name equals to task. Sai yanzu in ce date equals to, sai yanzu in sa date ina, a date zan fara da day, day, sai in kawo month, ko kuma month, sai year. So na kawo su, sai in kawo time h, yawwa. So wannan kenan. Sai in zo ni nan in yi haka. So idan na zo na taɓa shi, so zan kira session task. Idan na kira session task, sai in ƙara kuma a cikin session task ɗin sai in ƙara kiran a wannan abun yayin kiran shi kenan fa, in ina so na kira shi. So yanzu bari mu je, bari mu gani a index. So zan zo ne index ɗina. So kun ga a nan na ce row kawai, na bar shi a row. So tun da har na adding mai name, so dole sai na zo na fitar da name ɗin a nan. Zan zo in sa wannan abun haka. Da yake wannan ina cikin wannan abun ne, ina cikin string ne, zan yi amfani da wannan form ɗin na, sai in zo in ce mai name. So zai bani shi, ya bani shi a haka. Sai in ƙara zuwa a gaba ko sai in ƙara zuwa a gaba in sake, ko kuma in ƙara kwashe wannan. Sai so wannan zan zo in share wannan.
Zo nan wajen nan sai in sa date, shi kuma zai fitar min da date. So yanzu dai bari mu je mu shiga mu gani. A bari in kunna abuna mu gani. So expecting, okay. So akwai, ina da error a functions a nan kenan. Wannan bai kamata in sa shi haka ba. Nan ne error ɗina kuma na gyara shi. Yanzu ga shi abuna ya bani yadda yake da. Yanzu bari in zo in ce task 1. So ku duba date ɗina, date ɗina computer ɗina Sunday, Saturday, 2nd March 2024, time 5:29, task 1. So kun gani ya ce task 1. Kun ga shi ya bani ga date ɗin, kun gani. So date ɗin yana ba da shi in form of 24 hours ne, time kai 24 hours. So task 2, task 3, task 4, task 5, task 6. So wannan kenan. Yanzu sauran kuma in saka, in zo ni in sa gefen pagination, in zo in sa pagination. So yayin saka pagination ba zan ƙulla wannan terminal bar ɗin. Zan zo ni nan tukunna, zan zo ni nan page ɗin da nake so na sa mai pagination, wannan page ɗin tukunna. Na zo ni sama nan. So zan fara sa limit, iya limit ɗin abin da nake so ya kawo min per page, limit per page. Ina so ya bani task guda biyar. Gashi nan na variable na increase, na creating variable mai suna limit, na bashi 5. So kuma sai in zo total, wato total, sai in creating variable mai suna total task. Total task ɗin nan shi kuma zai bani total na duka task ɗin da ke cikin array ɗin session, ko in ce session array. So shine zai bani. Shi kuma zan yi amfani da ternary operation. In ba ku manta ba mun yi ternary operation. Zan duba idan har an creating task ɗin, idan har yana nan so sai ya bayar, idan ba shi kuma to kada ya bada komai. Idan yana nan ya bada count ɗin, idan kuma baya nan ya bada zero. Shine zan sa isset session task, sai in sa. So if isset session task, in an saka shi, so sai in yi amfani da wannan variable na count wanda zai bada duka abin da ke cikin array ɗin, zai bada total count nasu, total number na gaba ɗaya abin da ke cikin array ɗin zai bayar. Sai in sa, sai in kira session ɗin. So wannan else, idan ba haka ne ba zai bada zero. So wannan kenan. So mun nan mun ga total. So sai mu ga wajen total pages, yanzu zai dinga nuna mana total pages, pages ɗin da suka rage, total pages, wanda zai nuna mana pages ɗin da suke gaba ɗaya zai bamu. So zan yi amfani da function nan na ceil. Ceil a function ne wanda yake rounding value, yana rounding value na abu. So shi ma kamar mun yi ceil a karatunmu, ce muku shine kamar abin da yake bada nearest value na number, nearest value na number wanda yake float. Kamar a ce a ba da number 2.6, kun ga nearest value na 2.6 nan shine 3, tunda ya fi ƙarfi ta gefen 3, to idan aka yi shi a ceil zai ba da 3 ne kadai. Idan kuma aka sa 2.3, so kaga nearest value na shi shine 2.
So idan aka yi shi a cikin cell, zai ba da 2 ne, ba zai cire 0.3 ɗin. So aikin wannan kenan. So yanzu abin da za mu yi, za mu yi dividing total task da per page. Za mu ce total task divided by limit. So duk ansan da ya bamu a nan, zai rounding wannan ansa, zai rounding nashi ya kai shi nearest abin da yake wannan. Sai mu creating variable na page namu, na page. So shi kuma wannan variable din zai amfani da get method ne wajen duba shi. So shi ma za mu ƙara yin amfani da ternary operator a nan wajen. Gashi nan, wannan ternary operator din, za mu zo mu ce if isset get request mai suna page. Idan akwai wani get request a page, a get request da aka shigar da shi mai suna page, so zai ba da wannan get din, zai ba da wannan get din number. Else kuma, idan ba haka ba kuma, zai ba da 1 ne. So wannan mun yi shi domin mu san wannan, ana yin shi domin a san current page da ake ciki, a san current page. So shi kuma wannan shine a wanda zamu sa shi nan, wannan shine kamar a ce start, shine start page din. So shi ma za mu ɗan yi wani calculation ne a nan. Za mu ce page minus 1, so minus 1, sai times limit. So wannan kenan. Sai kuma mu ce abin da muke so mu nuna, za mu ce show. Abin da ake so a nuna, za mu yi amfani da array slice. So array slice wani function ne na array wanda yake kamar a ce yana filtering abu da ke cikin array, yana filtering nashi based on number da aka shiga mai. So za mu array slice. So wani array ne? Abin da zai fara ɗauka argument na farko shine wani array ne ake so a filtering din nashi. Sai in ce mai wannan array ne mai suna task. Sai ya ce to, daga ina ake so a fara? Ana so a fara filtering nashi daga duk abin da ya fito akan variable start, duk wani number da ya fito akan variable start. So zuwa ƙarshe shine limit. So gashi nan. To wannan dai shine iya duka abin da za mu yi na gefen pagination. Sai kuma mu zo mu ɗabbaka pagination ɗin a nan. Za mu ɗabbaka pagination ɗin a ƙasa domin mu samu abin da muke so. So za mu ɗabbaka ina wajen delete all ko wannan delete all. So za mu sa pagination namu a nan ƙasan shi, za mu sa div class pagination. Sai mu zo mu ce, so nan za mu yi amfani da for loop ne ba? Eh, za mu yi amfani da for loop. Idan ba manta ba, shi ma dai for loop ba wani bakon abu bane, tunda mun yi su, kuma na tabbata duk wanda ya saurari darasin mu da kyau, na san ya gane for loop ma sosai. Sai mu creating variable mai suna i, mu ce i equals to 1. Yes, i equals to 1. Sai mu ce if i is less than or equals to, if I is less than or equals to total pages, if I is less than or equals to total pages, sai mu ce to increment i. Na yawan mantawa da i anan. Sai mu ce ya incrementing i namu. So mu zo mu echo abin da muke so mu echo. So ba zan ko zan yi amfani da href. So equals to I. So So nan za mu zo mu sa active. Nan zai checking mana idan link na current, yana current link nashi ne. In kuma ba current ba, yana cikin current ɗin ne ba, zai wuce abin shi. Zan zo in sa if I is equals to page, so ya ba da wannan abu active. So else kada ya ba da komai. Sai in zo ni nan, zan zo ni nan, zan sa class, in sa so a wannan kenan. Sai in kuma zuwa nan, in kuma zuwa nan in saka a, sai in ƙulle. So ina jin kaman a nan ma ai na yi shi a waje kuma, alhalin ni da zan yi shi a cikin, ni da zan yi shi a cikin for loop, na zo na yi shi a wajen loop kuma. So na ji akwai error, yana nuna min cewa akwai error. Bari ga ina ne error yake. Error yana cewa a nan ne. So abun nan ne muka sa guda biyu. Yanzu ba zan je ni in gani, ba zan yi refresh. Kun gani? Na gashi ya bani page 1 da page 2. Gashi a nan wajen ya bani iya abubuwa guda nawa ne, ba zan gani. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A'a, so akwai matsala, ya kamata a ce ya bada guda biyar ne. So abin da ya sake bada guda biyar, dole zan zo nan in ɗauki wannan abun. Wannan ne zan zo in ɗauka, sai in zo in abun nan nashi a nan. Shi zan ɗauka, gashi nan, zan ajiye shi. Sai zan zo yanzu, kun gani? Shi ya bada guda biyu da yake na page 2 ne. A guda biyar muka ce ba mu ko? So kun ga page 1, kun ga page 1 a sama, kun ga 1, 2, 3, 4, 5, ga 1, ga 2. In na je 2, kun ga ya bani na cikon 6 ɗin. Yanzu in zo in ce task 7, kun ga task 7 ya fito a ƙarƙashin wannan. Yanzu bari mu koma nan, 1, 2, 3, 4, 5. Kun ga gashi ga guda biyu a nan, kuma duka suna recording the time da date. So yanzu bari mu styling wannan abun, mu styling nashi, mu sa mai CSS ya ɗan yi style mai kyau. So za mu zo wajen CSS namu, gashi za mu creating class ɗin pagination, mu ba shi margin, mu ce mai margin top, top margin 20 pixel, text align center, sai kuma pagination under a link, display inline block, ba shi faɗi na ciki, faɗi na ciki mu ce ta sama da ƙasa ya bashi, ta sama da ƙasa ya bashi 8 pixel, ta gefen Gefe da gefe ya bashi 16 pixel. Text decoration kuma za mu saka shi a none, ba ma so. Za mu cire mai color da kuma kusan ko riga da kun san color ɗin da za mu saka, za mu saka white ne. Yawwa, sai background color za mu sa teal. So border solid za mu sa shi 2 pixel. So border radius sai mu sa shi a 5 pixel. Margin right ba shi. So wannan kenan. Sai mu zo under pagination, under A, under active kuma. So wannan kawai abu ɗaya za mu canja, ce background color green, shikenan. Iya abin da za mu canja kenan. Yanzu bari mu zo mu gan shi a nan. Kun ga gashi, kun gani, amma ya kamata background color a nan ya yi green. So me yasa bai yin green? Ba zan cire wannan abun gaba ɗaya ma tunda class ne. Zan bar shi kawai abin shi tsugulan shi. Zan ƙara zuwa ni nan mu gani. Yawwa, bari zo nan kawai in saka tare ta nan mu gani. Ko kuma hallau dai. Zan mai da wannan style ya kwa. To yanzu bari mu ga. Yawwa, yanzu kun ga wanda ya dinga wani cewa this is the page da muke ciki, page 1, page 2. So wannan kenan. Insha Allahu kusan mun gama wannan tutorial ɗin kenan. So a tutorial nan gaba za mu yi abu mai ban mamaki. Za mu yi gaba ɗaya, za mu yi blog, za mu yi creating website na blogging. Amma website na blogging ɗin gaba ɗaya abubuwan shi kuma zai dinga ajiye su a file ne. Shi ma ba shi da database. So komai nashi zai dinga ajiye su a under file ne. There is a file that za mu creating nashi a database. Tun daga kan kai za mu creating nashi a kan server namu, hoto, komai da komai zai dinga ajiye su a kan file ɗin ne. So wannan kenan dangane da a wannan tutorial ɗin. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.